Enough right at this point. We are
Harin ta'addanci kan tagwayen gine-ginen hasumiya ta Twin Towers da ke cibiyar cinikayya na duniya wato World Trade Center da ke birnin New York a ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2001, wanda aka fi sani da 9/11, shi ne mafi muni a tarihin hare-haren da suka taɓa afkuwa a ƙasar Amurka. Mafi yawan hotunan da aka gani a wannan lamari su ne hotunan jiragen sama da manyan gine-gine masu tsayi da kuma mutanen da suke gudu domin tsira da rayukansu. Idanuwan mutane na tuna tsoro da suka gani na jiragen sama guda biyu yayin da suka kai harin ƙunar bakin wake cibiyar cinikayya ta duniya. Kusan mutane 3,000 ne suka mutu a Amurka yayin da fiye da mutane 6,000 suka jikkata. Wannan rana ta 11 ga watan Satumbar shekarar 2025 ta cika shekaru 24 da aukuwar harin na 9/11. Ƙwace jiragen sama da ƙungiyar Al-Ƙaida ta yi ya kasance mafi muni a hare-haren da ƙasashen waje suka kai kan Amurka tun bayan mamayar bazata da aka yi a tashar jiragen ruwa ta Hawaii wato Pearl Harbor a shekarar 1941. Harin da aka kai cibiyar cinikayya ta duniya ya karya jin daɗin tsaron ƙasar da Amurka ke ji da shi tun bayan ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu Jahun. Bari mu sake yin waiwaye a daren wannan rana na 11 ga watan Satumba wacce aka fi sani ko kuma laƙabi da 9/11. A wannan bidiyon za mu nuna muku abubuwan da suka faru, kama daga wuraren da aka nufa da kai harin, wanda suka ɗauki nauyin kai wannan hari, yadda Amurka ta mayar da martani, da kuma yadda ta kaya da waɗanda ake zargi da kitsa wannan farmaki. Da safiyar ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2001, wasu 'yan ta'adda suka ƙwace jiragen sama guda huɗu da ke shawagi a gabashin Amurka daga hannun matuƙan jirgin. Waɗannan 'yan ta'adda suna da aniyar amfani da waɗannan jirage a matsayin rokoki wajen kai hari kan manyan gine-gine da ke New York da kuma Washington DC. Farmakin farko na jirgin Amurka Airlines Boeing 767 da ke ɗauke da mutane 92, ciki har da 'yan ta'adda guda biyar, ya faɗa kan husumiyar Arewa wato North Tower ta cibiyar cinikayya ta duniya, harin da ya yi babban lahani ga dogon ginin, kuma ana iya hango yadda hayaƙi mai kauri ke tashi a saman ginin. Hari na biyu kuma shine na jirgin United Airlines Boeing 767 da ya taso daga Boston zuwa Los Angeles ɗauke da mutane 65, ciki har da 'yan ta'adda guda biyar, ya faɗa kan husumiyar kudu wato South Tower, wanda ya haddasa mummunar fashewa. Hari na uku kuma shine harin da jiragen Amurka Airlines Boeing 757 da ya taso daga Washington DC zuwa Los Angeles ɗauke da mutane 64, ciki har da 'yan ta'adda biyar, ya lalata gefen yamma na Pentagon wato hedikwatar sojojin Amurka da ke wajen Washington. Farmaki na huɗu shine na jirgin United Airlines Boeing 757 da ya taso daga birnin New York zuwa San Francisco ɗauke da mutane 44, ciki har da 'yan ta'adda guda huɗu, wanda ya faɗi a wani fili a Pennsylvania. Ba a san inda aka nufa da wannan hari ba, amma an yi zargin cewa yana kan hanyarsa ne ta zuwa babban birnin Elmira, Washington ne, ko kuma fadar shugaban ƙasa ta White House. An samu labarin cewa wasu fasinjoji da suka ji labarin hare-haren da suka faru na dogayen gine-ginen hasumiya ta wayoyin selularsu sun yi tarjiya tare da samun nasara bayan yin artabu da 'yan ta'addan. A ranar, 'yan ta'adda sai da suka kashe mutane 2,977, duka fasinjojin da ma'aikatan jiragen guda huɗu, wato su 246, gaba ɗayansu sun mutu. A tagwayen hasumiyar na Twin Towers kaɗai, an kashe mutane 2,606.
Sannan an kashe mutane 125 a Pentagon. A lokacin da aka kai harin, akwai kimanin mutane 17,400 cikin dogayen hasumiyar. Babu mutum ko ɗaya wanda ya tsira a hasumiyar North Tower, amma akwai mutane 18 kacal da suka tsira a hasumiyar South Tower. Akwai mutanen ƙasashe 77 waɗanda suka mutu a harin, dubban mutane sun ji raunuka, kuma wasu daga baya sun kamu da sakamakon cututtuka da suka shafi numfashi saboda hayaƙin hare-haren da suka shaƙa, ciki har da ma'aikatan kashe gobara. A bene na 48 na wani sabon ginin ofishi, Bruno Dellinger ya leƙa yana kallon ƙasa ta waje. Wannan wuri ne wanda da tuni ya zamo kabarinsa, wato wurin da ginin Cibiyar Kasuwanci ta Duniya ya faɗi a ƙasan Manhattan. Dellinger yana aiki da hasumiya ta ɗaya a safiyar ranar 11 ga watan Satumbar 2001. "Na ga jirgin sama yana tahowa, amma mafi yawa na fara jin ƙarar jirgin injin ne, yana tahowa da gudun gaske. Na ɗan ɗaga kaina kuma a daidai lokacin na ji jirgin ya farmaki hasumiya ta ɗaya da ƙarfin hari na ban mamaki. A nan ne fa ginin ya fara girgiza." Dellinger ya yi amfani da matattakalar ujila ya fito kafin ginin ya rushe. Jack Grandcolas, mijin Lorraine Catuzzi Grandcolas, wacce ke ɗauke da juna biyu, ta mutu a jirgin Flight 93 wanda ya faɗi a fili bayan fasinjoji sun ƙwace jirgin. Mutane 44 ne da ke cikin jirgin suka mutu. "Sunana Jack Grandcolas, matata Lorraine tana cikin jirgin United Flight 93. Wannan zagayowar shekara ta musamman ce saboda cika shekaru 20, amma kowace shekara ciwo ne a zuciya. Babu shakka za mu ci gaba da rayuwa da wannan ciwo har abada." Jack ya ce ya halarci bikin tunawa da wannan rana da aka yi a Pennsylvania shekaru biyun farko da suka gabata, amma daga baya ya daina zuwa saboda nauyin damuwar da ke taso masa idan ya tuna da lokacin. A maimakon hakan, yakan fita yawon bakin teku wadda matarsa take so. "A wasu lokutan nakan zauna bakin teku, in yi tafiya a cikin daji, ko in hau keke ko jirgin ruwa, daga baya kuma zan tafi wurin da ake kira Lorraine Palace da ke kan titi na huɗu in ajiye furanni da ƙananan wasiƙu, sannan na karanta saƙonnin da wasu suka bari a bikin tunawa da ita. Samun wannan nutsuwa ya taimaka min wajen jure matsin da nake samu na sake zagayowar wannan rana mai ciwo." Domin rage zafin masoyansu, iyalai da dama sun ba da wasu kayan marigayansu ga gidan adana tarihi na 9/11 da ke Cibiyar Cinikayya ta Duniya a New York. Dubban irin waɗannan kayayyaki suna ba da labarin waɗanda suka mutu a ranar. "Mun gina mata kabari, amma ba mu gina wa Sean kabari ba. Abubuwan da aka bari suna da muhimmanci saboda su ne shaidar cewa mutum ya rayu. Waɗannan kaya za su iya taɓa su, za su iya ganin su." Sean yana da ɓangarori da yawa a rayuwarsa: babban mai girkin abinci ne, amma kuma yana aiki a matsayin magini a ƙarshen mako. Bel ɗin aikinsa da kayan aikinsa na bayar da su ga gidan adana tarihi na 9/11. "Wannan yana da muhimmanci saboda yana nuna ɓangaren Sean na gini, yana kuma ƙere-ƙere, yana ƙera abubuwa, cikakkiyar dai kishiyar abin da ya faru a wannan rana." Shin ko waye ya ɗauki alhakin wannan farmaki? Wata ƙungiyar masu tsatstsauran ra'ayi ta addinin Musulunci mai suna Al-Ƙa'ida ce ta shirya wannan hari daga Afghanistan a ƙarƙashin jagorancin Osama bin Laden. Al-Ƙa'ida ta zargi Amurka da ƙawayenta da haddasa rikice-rikice a duniyar Musulmai. Mutane 19 ne suka yi wannan ƙwace na jiragen sama. Da fari an raba su zuwa rukunoni guda huɗu. Rukuni uku daga ciki na ɗauke da mutane biyar-biyar, shi kuma ɗaya rukunin na ɗauke da mutane guda huɗu. Wasu daga cikinsu sun zauna ne a Amurka fiye da shekara guda, sun kuma yi karatun koyon tuƙin jirgin sama a makarantun jiragai da kasuwanni. Mutane huɗu daga cikinsu sun sami horon kai-da-kai wajen koyon tuƙin jirgin sama, kowannensu yana tare da 'yan ta'adda masu ƙarfin jiki waɗanda suka mamaye fasinjoji da ma'aikatan jirgin, yayin da matuƙan suka ƙwace ikon jirgin. Waɗannan mutane sun fito ne daga Saudiyya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Lebanon da kuma Masar. An zaɓe su ne a shekarar 2000 a ƙasar Afghanistan. Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden ya kafa Al-Ƙa'ida a shekarar 1988, ya fito daga dangin attajirai na Saudiyya, amma ya koma Afghanistan don kafa sansanonin jihadi. Taliban ta yi mulki a Afghanistan a shekarar 1996 zuwa shekarar 2001 ƙarƙashin jagorancin Mullah Mohammed Omar, wanda ya kafa alaƙa mai ƙarfi da Osama bin Laden yayin da ya yi shirin kai hari ga Amurka.
Ko da yake aƙidunsu sun bambanta, amma dukkaninsu suna da tsatstsauran ra'ayi na addini da kuma ƙiyayya ga ƙasashen Yamma. Wannan shi ne yadda aka kashe Osama bin Laden. A ranar 2 ga watan Mayun shekarar 2011, kusan shekaru 10 da kai harin 9/11, Amurka ta kashe Osama bin Laden a wani farmakin soja na musamman. Bayan bincike na tsawon shekaru 10, a shekarar 2010 jami'an leƙen asiri na Amurka sun gano wani abokin ƙud-da-ƙud na Bin Laden a wani katafaren gida mai tsaro sosai a Abbottabad da ke Pakistan. Wannan ne ya jawo zargin cewa gidan na iya zama mafakar Osama bin Laden. Shugaban Amurka a wancan lokacin, Barack Obama, ya baiwa wani rukuni na musamman na sojojin ruwan Amurka umarnin kai farmaki. An ba su horo na wata ɗaya akan yadda taswirar gidan take kafin a kai wannan hari. A ranar 2 ga watan Mayu, jiragen Black Hawk guda biyu masu amfani da fasahar ɓoye kansu daga na'urorin da take gano su, suka tashi daga Afghanistan zuwa Abbottabad ɗauke da fasinjoji 25. Sun karya katangar gidan, sun kuma shiga bene na farko, sannan suka kashe makusancin Bin Laden, sannan suka haura zuwa bene na uku, inda suka samu Osama. Sun harbi Osama bin Laden da harsashi a ka, sama kaɗan da idonsa na hagu. An gama kai farmakin cikin mintuna 40 ba tare da an yi asarar sojoji ba. A daren ranar, Shugaba Obama ya sanar da Amurkawa da duniya wannan.
Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al Qaeda, and a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children.
A daren nan na yau, zan iya sanar da jama'ar Amurka da duniya cewa an kashe Osama bin Laden, shugaban Al-Ƙa'ida da ya kashe dubban maza da mata da kuma yara marasa laifi. Baya ga wannan kuma sai bayanan sirrin Hukumar Tsaro ta Ƙasa ta Amurka wato NSA ta bayar a ranar 5 ga watan Satumbar shekarar 2024 kafin bikin tunawa da harin 9/11. Hukumar Tsaron Ƙasa ta Amurka wato NSA ta bayyana wasu abubuwa da bata taɓa faɗa ba game da rawar da ta taka wajen gano Bin Laden. A cikin sabon shirin podcast mai suna No Such Podcast, tsofaffin jami'ai da kuma na yanzu sun bayyana yadda aka tsara bayanai daga wurare daban-daban kamar sassan jigsaw puzzle ba tare da amfani da hoton asali ba har aka tabbatar da cewa Bin Laden na cikin wannan gida. Adadin mutane 50 ne kacal a cikin dubban ma'aikatan hukumar NSA suka san da wannan shiri a ranar da aka kai farmakin. Abin tambayar yanzu kuma, waye Khalid Sheikh Mohammed? Duk da cewa Osama bin Laden ne uba ga kitsa farmakin 9/11, Khalid Sheikh Mohammed, ɗan ƙasar Pakistan, shi ne ya tsara dabarar amfani da jiragen sama wajen kai hari ga Amurka. An kama shi a Pakistan a watan Maris na shekarar 2003, an kuma tsare shi a kurkukun sirri na CIA na tsawon shekaru 3 kafin daga bisani a kai shi Guantanamo Bay a shekarar 2006. Yanzu yana da kusan shekaru 61. A ranar 31 ga watan Yulin shekarar 2024, Khalid Sheikh Mohammed da wasu mutane guda biyu sun amince da yarjejeniya da masu shigar da ƙara don kaucewa shari'ar hukuncin kisa, amma bayan kwana biyu ministan tsaro Lloyd Austin ya soke wannan yarjejeniyar. Ya ce wannan yanke hukunci yana buƙatar amincewarsa kai tsaye, ya kuma cire alƙalin soji da ya amince da wannan yarjejeniyar. Shari'ar ta maƙale na tsawon shekaru saboda batun azabtarwar da aka yi musu a wuraren da ake tsare da su na CIA, wanda ya kawo cikas kan sahihancin shaidun da aka samu. An tsara fara shari'ar a Janairun shekarar 2021, amma annobar COVID-19 da sauyin alƙalai suka sake jinkirta shari'ar. Gwamnatin Biden ta so rufe Guantanamo Bay, amma har yanzu akwai fursunoni kamar su Khalid Sheikh Mohammed da ake ganin barazana ne ga tsaron ƙasar Amurka. Menene tasirin harin 9/11? Zagayowar shekarar 11 ga watan Satumba wato 9/11 tana dawowa da tunanin wata mummunar rana ga ƙasar Amurka. Shekaru 24 bayan faruwar harin, har yanzu ciwonsa bai gushe ba. 9/11 ya canza yadda Amurka take kallon ta'addanci, yaƙi da kuma tsaro. Amma har yanzu barazanar ta'addanci tana nan ba kawai ga Amurka ba har ma ga duniya baki ɗaya. Kada ku manta, ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku, mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.